Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 34. Vito na gidan ko da kika je? A'a, baya gidan, mai aikin ta ce kawai. Shi yasa ban ma tsaya ba, ina ganin lafiyar ta na fito, kada ya zo ya tarar da ni a samu matsala. Ba don kai ba ma ai yanzu da babu abin da zai kai ni gidan Emily, ko don gudun fitina. Amma me yasa wayarta take a kashe? To ban sani ba, watakila tana gudun kar a kira ta yana nan ne. Amma lafiyar ta kalau, na same ta ma ta sha ado abinta. Idan bai ce mata thank you ba ai bai kyauta ba, ko ba komai ta cancanci godiya domin hankalinsa zai kwanta a yanzu sanin cewar Emily na cikin aminci. Na gode. Always Aliyu. Ka ajiye duk wani tunanin da kake, ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka. Bayan shi babu wani abu. Ba tare da ya sake furta komai ba ya kashe wayar. Aliyu ya ɗan ji wani iri. Shi a ganinsa babu wani abin burgewa ga namiji ya tare da matar da ba a ɗaura masa aure ba a gida ɗaya da sunan budurwarsa ko da zai aura. Sai hakan ya sa ya ji addinin Musulunci ya ƙara burge shi, domin addinin Musulunci bai yarda da wannan ba. A ta ɗaya ɓangaren kuma yana tambayar kansa anya ba shi da zunubi na aje mata ‘ya a nan, a can kuma ya bata damar shaƙatawa ta yi yadda take so da mutumin da ba muharraminta ba. Ya kalli Fatima da take ta ciye-ciyen kayan daɗin ta hankali kwance, ya ce, "Fatima, mu tafi gida haka ko?" A take ta ɓata fuska. "No, ba na so mu tafi yanzu." Ya miƙe tsaye na kicin, ya ɗauko ruwa ya sha ya dawo falon ya zauna. "Kai ma baka da kowa kamar momina?" Ya dube ta. "Wa ya ce miki ba ta da kowa?" "Ba ta da kowa sai ni kaɗai. Sai Vito." Ta girgiza masa kai. "Ah, I hate him." "Why do you hate him? Me yake miki ne?" "Baya dariya, kuma yana da faɗa, yana duka, kuma baya bari kowa ya zo gurinmu." "To mamaki tana da ni yanzu ai." Ye! Sai ya murmushi ya shafa kanta. Sai ya ji ta burge shi. "Mun zama mu uku ko?" "Eh." "Za ka zama babana? Ni kaɗai ce bani da baba a duniyan nan, kowa yana da baba. Amma ka ce za ka mai da sunana Fatima Aliyu, amma ba ka yi ba. Har yanzu ana kira na Fatima Aisha Emily." "Ke ma kina da mahaifi, Fatima. Kuma na san da zai ganki zai ƙaunace ki sosai. Za ki ji daɗi. Da a ce mamanki za ta aje abin da ke zuciyarta ta dubi maslaharki, da kin yi farin ciki sosai. Kina da uba, sunan shi Turhan." Ta dafa shi, hakan ya farfaɗo da shi daga guntun tunanin da ya tafi. "Kaji." Ya limshe ido ya buɗe, sannan ya ɗaga ta ya matso da ita jikinsa ya rungume ta. Ba dan ya ji abin da take tambayarsa ba, sai dan tausayinta da ya kama shi. Kiran Emily bai shigo wayarsa ba sai kusan isha. A lokacin da ya alaula yana warware hannun rigarsa, Fatima ta shigo masa da wayar da ya bari a falo har ɗakin tana miƙa masa. Ya karɓa ya kara a kunne. For the first time, sai ya ji nauyin fara mata sallama. "Salamu alaikum," ta masa sallamar. Sai ya murmushi ba tare da ya amsa ba. "Yau dai kina nuna min halayyarki na ƙwarai. Ashe kin iya sallama?" "Na iya mana. Ni da na zauna da musulmai kuma Hausawa." "Kina lafiya, Emily?" Ya tambaya. Sai ta limshe ido hawa yana sauko mata. Ta girgiza kai kamar yana gabanta tana jin kamar ta faɗa masa ba lafiya ba. Amma tana gudun abin da zai je ya dawo. "Anyway, na kira wayarki a kashe, saboda hankali na bai kwanta da yanayin da na barki ba. Kuma da na ji wayarki a kashe na damu, sai na tura Tasmiya ta bincika minki." Da ya kai iya nan sai ya yanke magana saboda yana son ya gano idan Tasmiyan gaskiya ta faɗa masa ko aka san haka. Emily ta haɗiye kukanta ba tare da ta buɗe ido ba, ta ce, "Me ta ce maka? Me kika ce ta ce min?" "Ban faɗa mata komai ba, ba ta mamun maganar ka ba." "Ok, ta faɗa min ta sami ki kin yi ado kina yi wa Vito girki. Na ce, oh, ni ina nan na damu da ita, ita kuma tana can tana yi wa wanda ba mijinta ba girki. Allah sa dai kan na samu zunubi." Ta cije baki hawa yana sako mata, kana ta buɗe ta sauke numfashi a hankali. "Ado tun wanda ka tarar nayi ne, ban sake wani ado ba. Ina Fatima? Tana tare da kai?" Ya kalli Fatima da ke cin apple. "Eh, amma Aisha tambaye ki mana." "Mhm. Ko haka addinin ku ya yarda ku zauna da mutane, musamman ma namiji, kuna tarayya ko da ba muharramin ku ba? Mu a gurinmu hakan ba abu ne mai kyau ba." "Ban taɓa tarayya da Vito ba, wani abu bai taɓa shiga tsakaninmu ba a tsawon zaman da muka yi. Yana jiran sai na aminta da soyayyarsa ne. Ni kuma zuciyata ta kasa fahimtarsa. Wannan abu yana wahalar da rayuwata, yana jefa ni a matsala.
Ni ban taɓa mu'amala da kowa ba sai Khalifa da Turhan. Shi ma Turhan ya faɗa min kan kuskure ne, kuma baƙar rana ta biyu a gurinsa bayan ranar da aka ɗaura mana aure. Yana daga cikin dalilan da yasa nake son gina rayuwata ni kaɗai. Ina son na zama mai ikon kaina. Jin cewar bata taɓa zina ba ya burge shi. Haka kuma jin cewa Turhan ya kira ranar da ya aure ta da baƙar rana a gurinsa ya saka ya ƙara ɗora ayar tambaya akan zamantakewa aurensu. Na fahimta. I'm so sorry for misunderstanding you. Da Allah ka bar Fatima ta kwana a gurinka, gobe sai a kawo ta. Okay. Ta buƙaci haka ne gudun kar ya dawo da Fatima su haɗu da Vito, ko kuma ya ga dukan da Vito ya mata ya ce zai ɗauki mataki ya jefa kansa a matsala. Falo Fatima ta koma tana kallo, shi kuma ya tsaya a ɗakin ya yi sallah. Bai ɗago daga sujadarsa ta ƙarshe ba sai da yawa Emily addu'a. Bayan ya gama ya sako falon ya umarce ta ta yi alwala ta yi sallah. Ba musu ta tashi zuwa inda ta yi alwalan magariba ta dawo falon. Ta ɗauke hijab ɗin Kamila da ya ɗauko mata ɗazu ta yi sallah, ta fara sallah. Shi kuma ya shiga kicin ya fara gyara tattasai da attarugu da albasa, ya kunna gas ya ɗora nama a kai. Ya fara yanka vegetables. Sai ga Fatima ta shigo kicin ɗin tana tambayar me yake. Jollof zan girka, kina ci? Ka iya girki? Sosai ma. Ita ta yi ta taya shi da hira yana girkin. Duk abin da ya zuba sai ya ɗaga ta gani. Da ya gaji sai ya goya ta a bayansa. Ta leƙo kanta ta saman wuyansa tana kallon yadda yake girkin. Idan ya yi abin da bata saba gani ba sai ta ce masa ba haka ake yi ba. Shi dai dariya kawai yake. Da ya gama haɗa komai sai ya koma da ita falo. Suka zauna. Sai da ya nuna sannan ya je ya zubo musu a plate ɗaya shi da ita. Kai da kai zaka ci? A'a, ni da ke. A plate ɗaya? Eh. Ko ba cin abinci a plate ɗaya da wani? Ta yi dariya jin daɗi. A gida raba mana ake, kowa a plate ɗinsa daban. Amma ina so. Ya sake koma ya ɗauko ruwa da lemu sannan ya ce ta zo su ci. Madadin ta zauna a gefensa ko gabansa sai ta tsallake abincin ta zauna a kan cinyarsa. Yana ganin haka sai ya ajiye cokali ɗaya, ya ɗauki ɗayan yana ciyar da ita, shi ma yana ci da shi. Ko loma nawa yayi sai ta ƙirga, tun bai ankara ba har ya fara dariya. Ita da shi suka ci abincin cikin nishaɗi. Har wayarsa ya ɗauko ya mata hoto ya mata bidiyo. Kusa a lokacin da ya je yana matuƙar ƙaunar samun nasa yaran. Fatima kuma ta yi enjoying ɗin moment ɗinta, tana jin sa kamar mahaifinta. Bayan sun gama ya buɗe Quran app a wayarsa, tana karanta ɗan abin da ta iya yana mata gyara har bacci ya ɗauke ta. Ya ɗauke ta ya haura da ita sama ya kwantar da ita akan gadonsa ya lulluɓe ta. Ya zauna a gefen gadon ya karanta mata addu'o'i ya tofa mata. Sai ta buɗe ido ta kalle shi. Me yasa kake watsa min yawo? Addu'a ce ta tsare. Idan ka karanta wa yara ko suka karanta babu abin da zai same su har safiya. Ummi ki bata miki idan zaki kwanta bacci? A'a. To ki koya ki riƙa yi ma kanki, kin ji? Ta taso daga kwancen da take ta rungume shi. Da nan nake zaune tare da momi da mun riƙa jin daɗi. Kowa yana son a ce yana da baba. Momi ta maka girma, amma za mu iya zama 'ya'yanka mu duka biyu. Ya yi murmushi ya shafa kanta, a haka ta sake yin bacci. Sai ya kwantar da ita ya fito falo. Ya ɗauki wayarsa ya kira Mama Baraka. Sai dai bata ɗaga ba har ya yanke. Ya aje wayar a tunaninsa ta yi bacci don 9:30 har ta gota. Yana ɗauke hannunsa daga mazaunin wayar sai ga kiranta ya biyo baya. Sai ya sake ɗauka ya amsa tare da sallama. Ta amsa masa ka gaisa, sannan ta tambaye shi, Aliyu, wai me ke faruwa tsakaninka da matarka? Mama, me ta faɗa muku? Ba ta faɗa mana komai ba, an yi an yi da ita ta ƙi magana. Sai kuka da damuwa, abinci ma ba ta iya ci. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Ya yi shiru na ɗan lokaci tare da tunanin alfanu da kuma rashinsa da zai haifar idan har ya faɗi dalilin da ya sa ya tura ta gida. Ba don umminsa ba, da babu abin da zai hana ya faɗa wa kowa abin da ta yi masa, ko don ta shiga taitayinta ta hankalta. Ba komai mama. A'a, mu fa iyaye ne. Babu komai za ka turo ta gida? Ko sakin ta kai? A'a. To me ke faruwa tsakaninku? Aliyu, ita fa rayuwar aure sai da haƙuri. Na san kana yi, amma ka ƙara. Na san idan ba kai ba babu mai iya zama da Kamila. Sai dai bana son kana duba sharrinta, ka duba alkhairinta, ko don ku ba mara ɗakunya. Ka ga yanzu dawo da ta yi nan, iyayen sun nuna babu ruwansu da ita. ‘Yan uwa kuma sai dariya suke mata. Dan Allah ina roƙon alfarma Aliyu, ba dan na isa ba. Sai dan na san ka da biyayya da kawar da ido da kuma haƙuri da tunani. Dan Allah kai haƙuri ka zo ku koma, ko kuma ka aiko a ɗaukar maka matarka.
Ka ba ta haƙuri, ka ba wa iyayenta, ku shirya tsakaninku. Ya sauke ajiyar zuciya. Shikenan, zan yi tunani, mama. A'a, ba tunani nake so kai ba. Idan ka tsaya tunani ai sai shaiɗan ya samu damar shiga. Domin shi kullum burinsa ya lalata rayuwa aure. Dan Allah shirya cikin weekend ɗin nan ka zo ka ɗauki matarka. Gobe Friday zuwa Asabar ko Lahadi sai ka shigo ku koma. Ka turo min namba mahaifiyarka na kira ta ita ma na ba ta haƙuri. A'a, ba sai kin kira ta ba, bata ma san abin da ya faru a tsakaninmu ba. To ai hakan ma ake so. Ana so ma'aurata su zama masu sirri. Allah ya haɗa kanku ya ba ku haƙuri da wuyan ɗauka. Ko magana nan ta tsaya daga ni sai kai dan Allah. Dan Kamila da iyayenta ba su san na kira ka ba. Ni ce kawai na damu da halin da ta shiga, shi yasa na kira ka mai magana. Na ban kama a ɓoye na sa yara suka ɗauko min ba tare da sanin Kamila ko iyayenta ba. Na gode, mama. To Allah ya maka albarka, kuma ka ƙara haƙuri don matarka tana ƙaunarka sosai. Insha Allah. Na gode. Ya sauke wayar. Ya amsa ne kawai saboda yana jin nauyin ce mata a'a ba zai iya ba. Haka kuma yana tsoron matsalar da faɗin gaskiyar abin da Kamila ta yi masa zai janyo. Ita yake tausayi ba kansa ba, don ya san tana son shi, kuma ya san irin gwagwarmayar da suka sha kamun aure. Kana ya san idan har aka ji abin da ta yi, abu ne mai wahala wani namiji ya sake aurenta. Shi kansa ya san auren Kamila jarabawa ne a gurinsa, ba don baya ƙaunarta ba, sai don zafin kishinta da kuma halin da take ƙoƙarin jefa shi kuma ta jefa kanta. Emily ba ta farka ba sai ƙarfe 8 na safe, saboda tunani da kuma dukan da Vito ya mata bai bata ta samu bacci da wuri ba. Da kyar ta iya sakowa daga kan gadon saboda tsamin da jikinta yi, ko ina ciwo yake mata. Ban ɗaki ta fara shiga ta wanke bakinta, ta yi wanka da ruwa mai zafi saboda ta gasa jikinta, sannan ta fito ɗaure da towel. Ras gabanta ya yanke ya faɗi ganin Vito tsaye a ɗakin yana jiran fitowarta. Tsayawa ta yi cak a jikin ƙofar, ba ta ƙarasa fita ba ko ba ta koma ciki ba, sai kallonsa take. Good morning. Ya tako zuwa inda take, sai ta yi baya-baya za ta koma ciki, ta ɓata fuska sosai alamar za ta yi kuka. Tsoro na kike ji? I'm so sorry, I didn't mean to hurt you. Ke kike janyowa? Jiya ban yi bacci ba saboda tunanin abin da na miki. Ya ƙarasa yana riƙo ta, ya fito da ita, sai ya rungume ta a jikinsa. I'm sorry. Sun daɗe a haka kafin ta ɗago daga jikinsa ta nufi kujera ta zauna. Jikinki da zafi, zan kira likita ya zo ya duba ki. Ba na buƙata. I'm sorry, Emily. I'm sorry. Ya ƙarasa kusa da ita sai ya zauna a ƙasa ya kama hannunta ya riƙe. I'm really sorry. Zuciya ce ta rufe ni. Wannan ba shine karan farko ba. Na sani, kuma ba zai zama karo na ƙarshe ba, matuƙar biki daina kula wasu mazan ba, kuma biki cire ranki akan addinin nan ba. Ta fuske hannunta daga riƙon da ya mata ta miƙe tsaye. Shotgun ta ɗauko ta saka, ta ɗaure kanta da ribon tana ƙoƙarin juyowa, ta ji shi a bayanta a tsaye. I'm sorry, Emily. I'm sorry. I don't mean to hurt you. Ya juyo da ita yana kallon fuskarta da ke zubar da hawaye. But you already hurt me. Baka da bambanci da Khalifa, shi ma duka na yake. Turhan ma ya doke ni. Kowannen ku yana juya ni ne sa ransa. Idan kuka gaji da ni sai ku watsar. Ina ta faɗa a hannun mutanen da babu komai a gabansu sai son zuciya. Na tabbatar da a ce ni ƙanwarka ce, ba za ka yarda wani ya mana wannan dukan ba. Jiya ban iya bacci da wuri ba saboda raɗaɗin dukan da kaman. Takamarka kawai saboda ina ƙarƙashin ka ne. Saboda kana ganin bani da kowa. Da a ce ina da gata ba za ka min wannan dukan ba, Vito. Ta wuce shi ta fice daga ɗakin. Zama ya a kujerar da ta tashi ɗazu ya dafe kansa. Babu abin da ya tsana kamar ganin hawayen Emily. A yau da a ce wani ne ya mata abin da ya mata da ba zai kwana a duniya ba. Amma duk da haka yana jin babu daɗi. Me yasa ba shi da haƙuri ne? Me yasa yake saurin hannu? Yana son Emily, yana mutuwar santa, yana kishinta. Wannan ne abin da ya ci shi da yaƙi, ya gagara fin ƙarfin zuciyarsa har gobe. Tana fita ɗakin ta nufi ƙasa, sai kuma ta fasa sauka ta dawo saman ta nufi ɗakin London ta shiga, saboda tana buƙatar gurin da za ta keɓe ta tausaya a kanta. Sai dai kuma shiga ɗakin ya da mata da tunanin ɗanta da kewarsa. Ɗakin yana na yadda ya bashi, babu abin da aka cire ko aka sauya. Sai da ta da ya domin cidin mata daina share ɗakin. Kwalliyar ɗakin ta fara kallo, sannan ta sauke idonta gurin hotonsa da ta ƙarasa gurin gadon. Ta zauna a ƙasa ta ɗora kanta akan gadon tana hawaye.
Can kuma ta ɗago tana kallon study table ɗinsa da ke gefe ɗaya. Ta tashi ta koma kan teburin ta zauna akan kujera tana duba takardun da yake zane da su da rubutu. Wani gurin ya zana ta, ya zana kansa da Vito da Fatima da Chidinma, ya rubuta sunan kowa. Ta kai hannu tana shafa zanen. Ta buɗe wasu takardu ta ɗauko tana dubawa. Wani gurin ya rubuta "Na yi fushi", wani gurin ya rubuta "I hate mommy", wani gurin ya rubuta "I'm sick". Har ta kai gurin da ya rubuta "Chidinma ta ce mommy ba ta so na. Ba ta so na, ba ta so na, ba ta so na. Tana son Fatima, Fatima ba ta son London. Chidinma ta ce mommy ba ta son London. Mommy ba ta son London. Mommy ta tsani London." Tana karanta hawaye yana sako mata kamar ruwa. Ta girgiza kai da sauri.
Ina son ka ɗana. Ka fi soyuwa a raina fiye da Fatima. Baka fahimce ni ba ne.
Ta kwala wani uban ihu cikin kuka. Ta miƙe tsaye ta fito daga ɗakin da gudu. Kamin ta sauka ƙasa Vito ya fito daga ɗakin ta ya biyo bayanta. Chidinma da ke mopping tana tsaye tana kallon Emily da ke saukowa tana kuka riƙe da takardun.
Me yasa kika sa ɗana ya tsane ni? Me na miki? Me yasa kika tsane ni? Me na miki? Kin sa ɗana ya mutu da tunanin ba na son shi. Ba ki kalli larurar da take tare da shi ba. Me yasa kika cusa masa wannan a ƙwaƙwalwarsa? Yanzu ta ina zan faɗa masa ina ƙaunarsa? Ta ina zan nuna masa ƙaunar da nake masa? Why, Chidinma? Why? Shi yasa ya daina son na raɓe shi? Baya yarda da ni sai ke? Why, Chidinma? Why?
Kalamai Emily ba su ɗaga mata hankali ba kamar kallon da Vito yake mata. Ki amsa, me yasa kika yi? Da girgiza kai jikinta na rawa, numfashinta na gargada.
Ba haka ba ne, wataƙila bai fahimta ba shi yasa yake rubuta wannan. Amma ban faɗa masa cewar ba kya ƙaunarsa ba, ba gaskiya ba ne.
Me yasa matata ta tsone miki ido? Na sha faɗa miki ki daina faɗa min idan Emily ta yi wani abu. Kamar jiya, ke kika faɗa min ta shirya cikin abaya, ta shirya Fatima sun fita. Kika sa na zo ne mata dukan da ya tsaya min a rai. Gashi nan har yanzu yana ci na. Kuma na gargaɗe ki ba tun yau ba akan ki cire idonki akan Emily.
The more kika faɗa min laifinta, the more nake tsananki. Me yasa kike shiga tsakaninta da London? Why? An sami.
Da farko cikin nutsuwa ya fara magana da mugun kallo. Daga ƙarshe kuma ya ƙarasa da tsawar da ta saka Chidinma sakin fitsari. Cikin ƙarfin hali da kashe murya ta fara magana tana kuka.
Shekara ta cikin 6 kenan nake gidan nan. Idan ina nufin cutar da Emily ko yaranta zan yi tun kafin na kawo yanzu. A janye maganar London tunda shi ba shi da lafiya. Amma Fatima tana da wayo, tana da fitina. Da a ce ina musu wani abin cutarwa da yanzu ta faɗa, ko kuma ta ƙi ni. Wataƙila London bai fahimce ni ba ne, shi yasa ya rubuta abin da ya rubuta. Amma ni me riba ta idan na raba ki da ɗanki? Idan baki gode min a tsawon shekarun nan ba, to bai kamata ki tuhume ni da wani abun ba.
Ta juya gurin Vito.
Ka gafarce ni. Ina saka kaina a aikin da ba nawa ba, amma ni ina taya ka yaƙi ne kawai. Tun da ka kawo ni gidan nan a matsayin 'yar aiki, na lura kuma duk wanda ya kalli yadda kake nuna Emily gata ya san kana son ta. Hakan yana min daɗi. Ina sha'awar mace ta samu kula a gurin wanda take so, kamar uba ko miji ko ɗan uwa. Da ni na uban bai ɗauke ni a matsayin 'ya ba. Nakan faɗa maka Emily ta kula wani ne, saboda taya ka yaƙin da baka san ranar cin nasararsa ba. Nakan zauna ne tunanin yadda ka yi ma Emily gata, ita da yaranta, ka nuna mata so da ƙauna fiye da kowa a duniyar nan. Amma ko na rana ɗaya bata taɓa duba wannan ba. Har takan ba wasu mazan damar da za su iya santa. Bayan kuma kai ka cancanci zama a zuciyarta. Nakan faɗa maka ne saboda a yi matafkar hanci. Amma san da kake wa Emily ya hana ka fahimta ta. A yanzu kuma kuna zargina da abin da ban aikata ba. Kar idan ka rufe. Ka tsaya ka yi tunani gudun yanke hukunci a cikin fushi. Domin komi daren daɗewa sai ka fahimci dalilina. Kuma ka yi nadamar abin da za ka yi min a yanzu. London ba shi da lafiya. Ba mamaki lokacin da ya rubuta hakan ba a cikin hayyacinsa yake ba.
Duk wani yanayi da muryar da Chidinma ta san za ta yi amfani da shi ta siya zuciyar Vito da kai mata hukunci a cikin fushi sai da ta yi. Kuma ta yi nasara, domin kuzarinsa na sanya yanke mata hukunci mai tsauri ya karaya. Maganganunta suka shige shi. Emily ta tura ta da ƙarfi.
Are you saying all this saboda kina son Vito? Ko kuma saboda ki kawar da laifin da kika aikata? Ban aikata ba. Idan ma har na aikata nake ƙoƙarin kawar da laifin, shin ban cancanci ki taya ni ba? Tsawon shekara 5 da na ina kula da yaranki ban cancanci godiya ba? Ko kuma dai ke haka halinki yake? Butuli ce ke?
Shi yasa shi kansa Oga Vito kika kasa duba halaccinsa ki ƙaunace shi, ko da na kwana ɗaya ne? Ya so ki kamar zai mutu, ya so ‘'ya'yanki kamar nasa. Ko matar gwamna ba za ta nuna miki gata ba, amma duk biki gani ba. Ni kuma na bauta miki ba dare ba rana. Ni nake kula da yaranki, ni nake girka musu abinci na gyara gidan, na karanta musu storybook kowane dare. Idan ba su da lafiya ni da ke muke jinyar su. Ki kaddara ma na aikata abin da London ya rubuta, shin ban cancanci yafiya ba?
Cikin ɗaga muryar da ya fi kama da tsawa take magana tana nuna kanta tana kuka. Emily ta kai hannu za ta mare ta, Vito ya carab ya riƙe. Emily ta kalle shi da sauri tana mamaki. To, ai dama Chidinma ta daɗe tana tsara wannan. Tunda Hausa sun ce maso abinka ya fi ka dabara. To da Allah zai taimake ta ma Chidinma ta shiga tsakaninsu, ita ya bata ta je ta rayuwarta, aida ta ji daɗi. Ko ya za a karke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba don gobe ma da labari.